Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, tare da fatan alkhairi a gare ku. Amini na kashi na 11. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasirin tana kicin tana haɗa lafiyayyen kuskus ɗinta da ya ci nama da kifi. Ta saka abincin yayi green color, ya yi bala'in kyau, ga ƙamshi da ke tashi sosai na girkin. Amira da Salma da ke zaune a falo, Amira ta ce, "A'a, ni fa wani ƙamshi nake ji kuma I don't think daga kicin ne. Because sakwara na sa su Babu Adama su yi mana a gidan nan." Salma ta ce, "Ni ma wallahi na ji. Maybe daga gidan Kanal Abba ne." Amira ta ce, "Ƙanshin abincin gidan Kanal Abba shine zai shigo mana har falon mu? Maybe wannan yarinya ce take girki a ɗakin ta, kin san yau tun safe ma bata fito ba." Salma ta yi tsaki tare da cewa, "Ni wallahi na manta ma da wata banza wallahi." Suka yi dariya gaba ɗaya. Ibrahim ya shigo, shi ma dawowarsa kenan ya zauna. Suka ce, "Brother, welcome." Ya ce, "Yauwa, ina mom?" Suka ce tana sama, yau ta ce da wuri za ta kwanta saboda gobe suna da meeting da matan gwamna, da wuri za ta fita. Ya ce, "Okay, wai ina yarinyar nan take? Ta kawo min abinci mana, na ji yau kamshin is different." Dariya Amira da Salma suka yi. Salma ta ce, "To ba su ba ne bros, kamshin abincin nan daga ɗakin waccan yarinya yake fitowa." Tsaki za tare da cewa, "Oh my God, wallahi kamshin ya mun daɗi sosai, ba yadda za a yi ta bani na ci ne?" Amira ta ce, "Haba yaya, Allah ya sauwaƙe mu ci. Mu ce ta bamu abinci ta raina mu, kawai ka bari Sa'adu su kawo mana abinci yanzu mu yi dinner." Ya ce, "Okay, as you said." Ya ci gaba da danna wayarsa. Dad ɗinsu ne ya shigo riƙe da jakarsa da rigarsa a hannu. Ba wuce ya yi tunanin karɓa saboda ba tarbiyya hakan a tare da su. Kowace dai ta ce, "Welcome, Dad." Yayin da Ibrahim ya ce, "Dad, welcome." Injiniya Said ya kalle su da gajiya sosai a jikinsa ya ce, "Ya kuka zauna jigum-jigum, kun yi sallah kuwa?" Suka ce, "Mun yi, Dad." Ya kalli Ibrahim ya ce, "Kai fa, ka je masallaci?" Ya ce, "Yes Daddy, yanzu ma na shigo gidan. Where is your mom?" Suka ba shi amsa. Ya ce, "Okay, take care." Suka ce, "Thank you Daddy, a huta lafiya." Ya jinjina musu kai ya haura sama. Amira ta ce, "Wallahi ni fa ganin nake yi kamar Dad bai wani damu da amaryarsa nan ba. Kun ga fa ko tambayar ta bai ba, amma ya tambayi mom." Salma ta ce, "To ai bokansu ne bai gama kama Dad ɗin ba, shegiya kawai, 'yar gidan matsafa." Suka yi dariya. Yana shiga falon sai ya fara ganin canji sosai. Cike da gajiya ya karasa cikin falon ya zauna. Yana shaƙar da daɗin ƙamshin abincin da ya taso masa da yunwar da yake addabarsa. Limshe ido ya tare da fesar da numfashi. Nasirin ta fito ɗauke da tire mai ɗauke da plate ɗin abinci a hannu, sai tururi ne ke tashi a kai. Da kuma wani jug ta zuba shayi a ciki kakkaura don tana da yawan shan shayi sosai. Inda za ta ci abinci sai ta haɗa kofi mai zafi ko shayi. Ganin injiniya falon ta sunkuyar da kanta ƙasa tare da ajiyewa akan kafet, ta tsuguna ta ce, "Daddy, sannu da dawowa." Ya buɗe ido a hankali jin muryarta. Ya zuba mata ido a hankali ya ce, "Yawa Fatima, ya jikin naki?" Ta yi murmushi ta ce, "Daddy, ni fa dama lafiya ta ƙalau, tsorata kawai na jiya." Murmushi ya saka mata tare da cewa, "Ki na matsoraciya ce ke ko?" Ta yi murmushi bata ce komai ba. Har ta zauna ta fara cin abincin sai ta tashi ta je kicin ɗin. Ta ɗauko masa ruwa a fridge tare da cup ta kawo masa. Har za ta zauna sai ta ce, "Daddy, a kawo maka abincin ne?" Murmushin jin daɗi tare da cewa, "Kawo min Fatima, Allah ya miki albarka." Ta ce amin, ta yi hanyar kicin ɗin. Ta zuba abincin a plate da nama isasshe ta kawo masa. Ta ce, "Gashi," cikin ladabi. Koma sannan ta koma ƙasa ta zauna ta fara cin abincinta tana kurɓar shayin nata. Numfashi ya sauke tare da ɗaukar ruwa ya sha, kana ya ɗauki spoon ya fara cin abincin. Ji yake kamar kunnensa za su tsinke. Ko dan ya kwaso yunwa ne shi ma kansa bai sani ba. Sai sosai yake cin abincin kuma yana matuƙar jin daɗi sosai. Yana gamawa ya yi hamdala tare da shan ruwa, kana ya jingina da kujerar. Sai a lokacin ya sake kallon ta ya ga hijabi ne a jikinta. Bayan ta gama ne ta kwashe kwanukan ta kai kicin ta wanke su. Kana ta ce, "Daddy, sai da safe." Ta faɗa tare da fita daga falon ta yi ƙasa. Limshe ido ya tare da tashi ya bayanta don ya buɗe mata ɗakinta don key ɗin na hannunsa. Yana sauka ya ganta jikin ƙofar, ba kowa a falon, duk sun haura sama. Ta jiyo za ta koma sama ta tambaye shi sai ta gan shi. Key ya sa ya buɗe tare da tura ƙofar ya shiga ciki. Nasirin ta biyo bayansa. Ya dudduba ko ina a ɗakin, daga bisani ya wuce bedroom ɗin. Nan ma har toilet ya duba kafin ya dawo da kallonsa ga Nasirin da ke rarraba ido alamun tsoro. Ya ce, "Ki kwanta ki yi addu'a, kin ji ko?" Ta ce, "To." Har ya kai falo sai salatinta da ƙarfi, cikin sauri ya koma ɗakin. Aiko ya ganta ya sha ƙasa a sume. Cikin sauri ya ɗauke ta cak ya fita da ita, da sauri ya haura sama. Har haɗa step bibbi yake hayewa. Yana ƙara sa bedroom ya shimfiɗa ta akan bed tare da shafa mata ruwa. Ta sauke ajiyar zuciya tare da fara magana tana cewa, "Ni ba zan koma ɗakin nan ba Daddy, ana tsorata ni. Daddy, za a kashe ni.
Ta faɗa tana kuka. Kanta da ke kan cinyarsa ya fara shafa alamar rarrashi. Don ya lura duk abin da take faɗa ba a hayyacinta take ba. Wayar sai ɗauka ya kira Abba ya faɗa masa halin da ake ciki. Abba ya ce, ya sa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya sauke numfashi kafin ya ce, kar ta koma ɗakin, ta jinkirta tukunna zuwa wani lokaci. Daga nan zuwa mu dawo sai a ɗauko malam a zo a yi addu'a sosai a ɗaki, insha Allah ba wani abu da zai sake firgita ta. Amma yanzu kam ta dakata da shiga ɗakin haka har mu ga abin da Allah zai yi. Said ya ce, "Ok to Abba, Allah ya da ku lafiya, Allah kuma ya mana maganin wannan fitina." Ya ce, "Amin ya Allah." Bayan ya kashe wayar ne ya gyara mata kwanciya tare da tashi, ya yi ɗakin nata da kansa, ya ɗauko mata duk wasu abin da za ta yi amfani da shi. Yana kaiwa can bedroom ɗinsa. Hatta kayan shafanta na kan dressing mirror sai da ya kwashe. Ya ɗauki wayar sai ya fita a ɗakin ya kulle ko ina. Bayan ya ajiye mata komai a bedroom ɗinsa sai ya ƙare wa ɗakin kallo. Sai a lokacin ya gane irin aikin da ta yi wa ɗakin. Murmushi tare da sauke numfashi ya shiga wanka. Ya fito sanye da jallabiya. Sai Nasirin ta sake razana, ta yi salati da ƙarfi tare da tashi a firgice tana kiran sunan Allah. Da sai ya ƙarasa kan bed ya kama ta tare da kwantar da ita a jikinsa. Ai kuwa ta kankame sosai tana rawa jikinta. Tana sambatu tare da cewa, "Amina, ana tsorata ni, zan mutu daɗi na." Ba abin da yake sai bubbuga mata baya, tana kwance akan fafaɗan ƙirjinsa. Ƙamshin jikinta da nasu suka haɗu wajen ba da daɗin ƙamshi mai daɗi. Aka yi fara jin sauƙi ajiyar zuciyarta wanda aka yi nuna masa ta yi bacci. Yana da ɗaga ta da kan ƙirjinsa ya maida ta kan fulon. Aiko ta sake gyara kwanciya ta yadda ma ba yadda za a iya tashi. Ƙirjinsu manne da na juna sosai yayin da nan da nan hankalin injiniya ya fara tashi. Ba yadda ya iya haka ya ja blanket ya rufe su. Suna manne da juna kai ka ce wasu masoya ne. Ƙarfe 5 na asuba ya tashi a hankali tare da tashi. Bayan ya zara jikinsa a hankali, shi kansa ya yi mamakin baccin da ya samu mai daɗi daren jiya, wanda ya daɗe bai yi irinsa ba. Allah ne ya taimake shi bai makara sallah ba. Yana tashi ya shige bathroom ya yi wanka don ya san yana buƙatar wankan. Yana cikin bathroom mai cike da ruwan zafi sosai yana gasa jikinsa. Yana murmushin wanda shi kansa bai san na meye ba. Gudun kar ya yi latti ya sa shi ƙarasa wankan tare da fitowa daga bathroom ɗin. Yana tsane jikinsa da lallausan tawul ɗinsa. Kallon bed ɗin ya ga tana baccin ta hankalinta kwance. Lura da ita tana fashin sallah ya sa bai tashi ta yi sallah ba. Yana buɗewa wardrobe ɗinsa ya yi komai cikin tsari da nutsuwa, ta shirya komai yadda ya kamata. Murmushi na jin daɗi tare da ɗaukan ɗaya da ya saka da jallabiyar da ta goge sai ƙamshi suke. Ya saka cikin jin daɗi tare da furta, "Allah ya miki albarka Fatima." Yana sawa ya fito sallah, yana sauka ƙasa ya yi part ɗin Ibrahim. Ya yi knocking, Ibrahim ya fito yana ta mutsutsuka ido alamun bacci na idonsa. Kallon banza injiniya Sadi ya musa tare da cewa, "Me kake jira baka fita sallah ba?" Cikin dawowa hayyaci Ibrahim ya ce, "I'm sorry Dad, na makara ne." Injiniya Sa'id ya ce, "Maza ka yi alwala ka fito na ganka a masallaci." Yana faɗin haka ya yi a gaba abinsa. Yana fita main falo Hajiya Nafisa na sakkowa daga sama. Cikin sauri ta ce, "Daɗin Amira, fita za ka yi ne?" Jin tambayan nata ya sa ya mata wani kallo tare da buɗe ƙofar ya fita abinsa. Tsaki ta ja tare da zama cikin ɗaya daga cikin kujerun da ke falon tana cewa, "Ka je sallar ka dawo, ina nan ina jiran ka, sai ka dawo mun yi magana. Ka bani kuɗin kafin ka tafi. In ya so in ka bani na je na yi sallar." Ibrahim ne ya fito zai tafi sallah sai ya ga mom ɗinsa a falo ya ce, "Lafiya mom ke zaune a nan ke kaɗai?" Ta ce, "Daɗin ku nake jira da ka gani nan." Dariya yi tare da cewa, "Kice kina son kuɗi kenan, to ki karɓa da ni." Ta ce, "Idan zaka masa magana da kanka ka masa, ni ma yanzu dole sai an jima kafin ya bani. Dan da yawa nake so zan yi kamfani da su ne. Zan yi kamfen da su ne." Dariya yi tare da cewa, "Lallai mom kin taro match. Daɗi ne zai baki kuɗin da zaki kamfen bayan kin san ba son wannan siyasa da kike yake yi ba? Ni kam na tafi masallaci, kar ya je bai ganni ba ya wuce." Mom ta ce, "Haba, ni na san hakan banza. Ba za ka wani je masallaci da sanyin nan ba. Ashe alaran ma ne ya tashe ka." Suka yi dariya gaba ɗayansu ya fita abinsa. Bayan an yi da sallah ya tsaya ya yi ta addu'o'i kafin ya tashi. Shi ko Ibrahim dama ganin dadinsa bai fita ba yasa shi ma ya ƙi fita. Yana jiran ya gan shi tukunna ya fita. Tare da suka yi dawo da daɗi suna tafiya yana yi wa dad ɗinsa na fira. Suna shigowa falo mom ta tashi tare da cewa, "Daɗin Amira." Ya je kalle ta ce, "Magana nake son mu yi." Ya ce, "Ina jin ki." Ta ce, "Ka zauna mana dan Allah." Dawo falon yayi tare da zama kan tirisita ya ce, "Ina sauraron ki." Ta ce, "Daɗin Amira, da magana kuɗi ne nake son ka tura min account ɗina, zan yi wani abin ne da su." Kallon ta yi tare da cewa, "Me zaki yi da kuɗi bayan ban fi sati 2 da baki kuɗi ba Nafisa?" Cikin ɗan haɗa hira ta ce, "Haba daɗin Amira, ai abin da ka fi ƙarfinsa, ka fi ƙarfinsa mana har abada. Kana da kuɗin nan ba wai baka da shi ba. In na tambaye ka kuɗi sai ka min wasu tambayoyi kafin ka bani, for what reason?" Ta faɗa tare da ɓata rai. Kallon ta yayi tare da tashi ya ce, "Ba ni da su." Yana faɗin haka ya hanyar hawa sama.
Ta ce, "Baka ma tsaya ka ji kuɗin ba kake cin baka da shi?" Bai sake sauraron ta ba ya wuce abinsa. Sosai abin ya ƙona mata rai. Ibrahim da ke laɓe ya fito ya ce, "Ai wallahi mam ke ma kina da laifi. Ki duba yadda kika tambaye shi fa kamar kin bashi ajiya. Magana gaskiya ko ni ne zance ba zan bayar ba." Yana faɗin haka ya wuce ɗakinsa. Ta bi shi da kallo har ya wuce ta ce, "Zan yi maganin ka ne kai ma, ai zaka zo neman kuɗi waje na sai dai ka je uban naka ya baka." Kiran waya Hajiya Shamsiya ta ce, "Yar uwa akwai fa matsala." Hajiya Shamsiya ta ce, "Ai tunda na ji kiran ki da safe na san akwai matsala, to ya aka yi ne?" Hajiya Nafisa ta faɗa mata abin da injiniya ya mata. Hajiya Nafisa ta ce, "To ai laifinki ne. Tun yaushe na ce miki mu je a rufe miki bakin sa ki mallake shi da kike buƙata. Kika tsaya kawai akan kishi. Ke kawai a masa abin da ba zai ƙara aure ba shine damuwarki. Ai dama na san wannan lokaci zai zo. To yanzu dai ki shirya an jima dai mu je mu faɗa wa malam matsalar ki ko da taimakon da zai iya ba mu." Ta ce, "Insha Allah kuwa muna fitowa a mitin dai ko kin manta muna da dama muna da na mata na gwamna." Hajiya Shamsiya ta ce, "Ina zan manta kuwa, dama ai sai an tashi za mu wuce. Wai ya labarin wannan yarinyar ne har yanzu ba wani labari mai daɗi ne? Wallahi yadda kika san a kaina take ko kuma ni aka yi wa kishiyar wallahi. Ji nake na tsani ganin yarinyar nan." Hajiya Nafisa ta ce, "Ai kuwa da ma baki take zaune da ita ba. Kin ga felaƙin da take wa mutane? Da jiya da yau ma bata fito ba. Ko leƙowa bata yi ba tana ɗaki ta ƙi fitowa." Dariya Hajiya Shamsiya ta yi tare da cewa, "Shegiya an faɗa musu dama don san aure mai kuɗi shikenan takaicin su ya gushe kenan. Ai wallahi ku ci gaba da ɗaure mata fuska da sa ta aiki. Wataƙila ganin ba fuska ya sa ta ba ta fitowa. Kin ga kuwa hakan shine daidai. Da aka ciwon zuciya ya kama shegiya ta mutu ko kuma aikin malam ya kama munafuka." Suka yi dariya. Injiniya Said yana shiga ya gabata kan bed ɗin. Sai da ta gyara kan bed ya zama tamkar ba a kai aka kwanta ba. Ga wani ƙamshi da ke tashi a bedroom ɗin na musamman. Bayan ta gama gyaran ta shiga bathroom. Wanka ta yi kan bed ɗin ya ƙarasa tare da kwanciya. Na gani irin lailayawa da bed ɗin ya sha. Dole ji sha'awar komawa bacci wanda ba da ba shi da niyya. Ya yi niyyar barin gidan da wuri ne. Shi ne ya fasa ya haye lafiyayyen bed ɗin da ya ji shimfiɗu ya yi kyau sosai. Lumshe ido ya tare da kwanciya. Barin damarsa ya bawa bathroom baya ya rufe ido. Ga ɗan blanket nan da nan bacci ya ɗauke shi. A hankali ta tura ƙofar falon ta ƙofar bathroom ɗin ta fito cikin sanda. Ta ga yana kwance kuma yana kallon can gefen. Abin ya mata daɗi cikin sauri ta fara shiryawa. Ta gama shafa mai da tunda take gyaran ɗakin da asuba ta ga ya kwaso. Nan ta ja akwatin na saman ta buɗe ta ɗauki wata doguwar riga atamfa super holland mai matuƙar kyau da tsada. Ga ɗinkin ya bala'in yi mata kyau sosai. Ya sake fito da bala'in da Allah ya mata. Nan ta fashe jikinta da turare tare da mayar da komai inda ya dace. A hankali ta fara jera kayanta kan miro ɗinsa na kwalliyarta. Kayanta kuma ta kwasa ta kai cikin sif ɗinsa ta jera a cikin akwatuna. Ta juyo tare da sake kallonsa a karo na biyu ta ga bacci yake sosai. Sai ta fita riƙe da wayarta da take Allah Allah ta kunna ta don rabanta da waya da maman tun shekaran jiya. Amira da Salma da Ibrahim suna zaune kowanne yana aikin danna waya. Jin ƙarar step ɗin kafar mutum ya sa duk suka mai da hankalinsu wajen. Dan sun san wannan ƙalar ba ta maza ba ce, bari su ce daɗi ne, ƙarar takalmin mata ne. Ƙamshinta ya fara sanar da su wace ce. Da mamaki suka zuba mata ido. Nasirin kuwa da jikinta ya bata, ita aka zuba wa ido ya sa ta sake canza salon tafiyarta. Cikin ƙara kama kanta tare da nuna isa ta sauko. Ɗaya daga cikin kujerun ta nufa ta zauna. Zama tare da ɗaukar ƙafarta ɗaya kan ɗaya. Tana ƙoƙarin kiran Aminta ne sai kawai ta ji an ƙwace waya a hannunta an yi wurgi da shi. Cikin mamaki ta kalli wacce ta mata wannan aiki. Ganin Amira ya sa ta cewa, "To ke kuma me ya faru zaki karɓa min waya ki wurgar idan da ta fashe fa?" Amira ta ce, "Sai na tsinka miki mari idan biki rufe wannan banzan bakin naki ba. Sannan kuma ki faɗa min uban me ya kai ki saman daɗi." Cikin da kai Nasirin ta tashi tare da cewa, "Ikon Allah, mace da mijinta ku tsare ni kuna wannan banzan tambayar? Dalla malama ki miƙo min wayata ko na kira wanda na isa da shi ya miƙo min." Salma ta ce, "Tashin hankali, waye kika isa da shi ɗin?" Nasirin ta ce, "Kuna buƙatar ku gan shi ne na kira shi ya ɗauko min wayar?" Amira ta buɗe baki za ta yi magana Ibrahim ya ce, "Kar ku ce mata komai ku zauna idan za ta ɗauka ta ɗauka idan ba za ta ɗauka ba ta kira duk wanda za ta kira." Nasirin ta kai kallonta ta ga Ibrahim ta ce, "San har da kai? Ai ban san har da kai a wannan yarintar ba. To ina mai umartar ka da kai gaggawar sa su bani wayata idan ba haka ba wallahi na kai ƙara tunda ban shiga harkar ku ba kuka shiga tawa." Amira sai neman layin momin su take yi ta faɗa mata inda Nasirin ta fito yau amma ya ƙi shiga. Nasirin ganin ba za su ɗauko mata wayar ba. Kuma ita ma ta yi alƙawarin ba za ta sa hannu ta ɗauka da kanta ba. Wucewa ɗakin su babu Adama ta yi ta ga ba sa nan ta wuce kicin. Nan ta tarar da su suna ta aiki.
Tana shiga duk suka tsuguna cikin farin cikin ganinta suna kwasar gaisuwa. Nasirin ta haɗa ta ce, "Haba inna, Hassano zan ce miki daina tsugunna min su ma waɗanda kike tsugunna musu, don Allah ki daina. Ai ko ba kuma kin haifi daɗi ma bare su." Ta kalli Sa'adu ta ce, "Ke ko wato ba za ki ji magana ba ko? Ban ce kar ki sake tsugunna min ba Saudat. Ni a tunanina duk ɗaya muke." Baba Adama ta ce, "Haka ne yar nan, Allah ya miki albarka. Amma dainawan ne zai yi wuya saboda mai sabo. Mun yi sabo da haka aka raine mu a gidan." Nasirin ta yi murmushi tare da cewa, "Ina kwana, kun tashi lafiya?" Nan suka amsa tare da tambayar ta kwana biyu ba su ganta ba. Nasirin ta ce, "Sa'adat, an jima za ki raka ni unguwa." Sa'adat ta yi murmushi tare da cewa, "To ranki ya daɗe." Nasirin ta harare ta ce, "Ke ko?" Tana faɗin haka ta fita. Da sama ta koma kicin ta shiga, nan ta fara tunanin abin da za ta dafa. Nan dai ta ɗauki kaza guda ta gyara ta fara haɗa kayan cikin fefe. Tare da fere dankalin turawa ta soya, kana ta ɗebi ƙwai su ma ta kaɗa. Kayan haɗin ta soya shi suya mai kyau ta musu. Ta dafa ruwan shayi ta zuba a tea flask dan daidai. Tana gamawa ta ɗauki tire mai kyau ƙarami ta ajiye tea ɗin. Tare da ɗaukan plate ta ɗebi soyayyen dankalin turawa ta zuba a ciki. Tare da shimfiɗa kakkausar soyayyar ƙwai a kai. Ta rufe ta ɗauki wani ɗan ƙaramin dish bowl mai kyau ta zuba masa pepper chicken ɗin. Tare da rufewa ta ɗaura shi ma bisa tire ɗin. Kan ta ɗauka masa cup and spoon. Ta ɗaura a kai ta yi waje direct. Bedroom ɗin ta wuce, bata tsaya a falon ba. Tana shiga ta ga baya kan bed ɗin, agogo ta duba ta ƙarfe 10 na safe har ya ɗan gota. Ta dastan ta ajiye masa breakfast ɗin tare da ƙara gyara kan bed ɗin cikin sauri. Ya koma kamar ba a kwanta a kai ba. Ta ƙara fesa air freshener ɗin ɗakin mai ƙamshi wanda ta kamar ita ta fara ma amfani da shi a ɗakin, da alama ba a taɓa taɓa shi ba. Cikin hanzari ta fita zuwa falon, ba ta son ya fito tana ciki. Tana fita kuwa ya fito cikin hanzari yake komai saboda makarar da idan wayarsa ce ma ta tashe shi. Ana ta kiransa a ofis. Kallon ɗakin ya shiga saboda ƙamshin abincin da ya ciwo a hancinsa. Kai kallonsa wajen stall ɗin yayi. Bayan ya gama shirinsa na tsaf yayi wajen stall ɗin, nan ya zauna kan sofa. Ya buɗe plate ɗin tare da lumshe ido. Don yau ya ga amfanin zuba kayan abinci a sama duk da ba sa amfani da shi. Wani lokacin idan suka fara lalacewa sai ya sa a fitar, ko kuma idan ya ga sun daɗe yakan sa a fitar a kai store ɗin ƙasa. Dankalin turawan nan bai daɗe da kawo shi ba. Buhu biyu, ɗaya aka ajiye a kicin ɗin ƙasa, ɗaya aka hauro masa da shi. Don ya san zai amfana da zaran wancan ya ƙare za su fara amfani da wannan. Shi yasa baya ƙyashin ya ajiye abincin kala-kala don amfanin iyalinsa. Sai gashi yau hakan ya amfane shi shi ma. Murmushi ya tare da fara cin abincin. Sosai yake jin daɗin suyar har ya manta da saurin da yake na zuwa ofis. Ni ya buɗe ɗayan dishi ɗin ya ga pepper chicken ne a cikin. Nan ya ci ya sha haɗaɗɗiyar shayinsa ko madara bai sa ba. Sai da ya cinye komai tas tare da furta alhamdulillah. Sai tamkar ummansa na nan. Haka take cika masa ciki tam kafin ya tafi aiki. Brush ya sake tare da ɗaukan breakfast ɗinsa ya fito. Nasirin kuwa tana falo ta saka abincin a gaba tana ta yi tagumi tare da zuba abincin ido cikin damuwa. Injiniya ya fito ya ganta haka, da alama ma bata san yana kallon ta ba. A tunaninsa kenan. Har zai wuce sai ya ji rashin kyautawa hakan, ya ƙarasa tare da cewa, "Fatima." A hankali ta ɗago ta kalle shi kana ta ce, "Daddy, ina kwana?" Ya ce, "Lafiya, ya jikin naki?" Ta ce, "Alhamdulillah." Ya ce, "Ya kika sa abincin a gaba baki ci ba?" Cikin shagwaba wanda yanayin maganar ta ne haka ta ce, "Daddy, waya na ne ya ƙi dannuwa kuma ina son na yi waya da Ammi." Ta faɗa kamar za ta fashe masa da kuka. Cikin dauriya saboda muryar ta ya sauka mata da kasala sosai. Ya ce, "Ina wayar?" Ta ce, "Ya faɗi yana falo." Shi murmushi ya sa hannu ya kamo hannunta, da sauri ta kalle shi. Shi ma ya kalle ta sau ɗaya ya kawar da idonsa. Ya ta zuwa ƙasa, a hankali suke tafiyar. Idan ka gansu abin sha'awa, sun yi mugun dacewa da juna sosai. Yana riƙe da hannunta. Ibrahim da su Amira da Salma da ke breakfast suka yi mutuwar zaune da suka ga daɗin su riƙe da hannun wannan tatsitsiyar yarinyar. Baki buɗe suke kallon su, shi ko bai san da su ba. Shi dai kawai damuwarsa ya faranta wa Nasirin kamar yadda ta faranta masa a kwanaki biyun nan. Kallon ta ya ce, "Ina wayar?" To nuna masa wayar da hannu cikin shagwaba. Ya juya zai ɗauko mata. Ta juya suka haɗa ido da su Amira, ta saka musu kyakkyawan murmushi wanda su kaɗai suka san inda ta nufa. Ɗaukar wayar tare da kallon ta yayi murmushi tare da miƙa mata wayar. Ta sa hannu ta karɓa ta ce, "Na gode, Daddy." Ya ce, "Ki riƙe, idan zan dawo zan dawo miki da wata wayar." Ta ce, "To Daddy." Ta faɗa tare da sa hannu ta karɓa abin hannunsa da ban san lokacin da ya saka mata ba. Ta ce, "Daddy, ina son zan fita zuwa shopping anjima kuma ina son Sa'ada ta raka ni." Murmushi yayi wanda shi kansa bai san ya iya ba saboda yadda take masa magana kaɗai ya isa ya kashe mai sauro jiki. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai ku dakace mu a zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.
Kada Dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane